Allah ya yi alkawari duk wanda ya ja daga da waliyansa sai ya ga bayansa, sai ya kai shi ƙasa. Yanzu wannan alkawarin bai tabbata ba a garin Kano? Yanzu walittakar Anas bata bayyana ba? Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Walittakar Abu Huraira bata bayyana ba? Ta bayyana. Ballantana mai gayya mai aiki. Inna shani aka huwal abtar. Ubangiji ya ce duk wanda ya ja da kai sai na yanke bayansa. Yanzu ba a yanke bayan wancananka ba? Ana cewa ai jarumi ne, ya ce a gaggauta, saboda a Najeriya ne ya san ba a yi. Billahi lazi da a Saudi Arabia ne da wasa kuka zai fashe, saboda ya san da yanke hukuncin da cire kan in yayi yawa awa ɗaya, in yayi yawa awa ɗaya aikin gama ya gama. To amma a Najeriya yanzu duk kurkukun da kaje zaka ga NCC condemn. Wai me NCC condemn? Wanda sun cancanta a kashe su, amma gwamnati ba ta kashe su, ba ta kashe su. Za ga mutum ya kashe maka dan uwa, amma sai dai a daure shi, ba za su kashe shi ba. Na taɓa zuwa wata kurkuku a Yola, Adamawa. Nake tambayar controller, ya nuna min ya ce kaga wa'ancan duk kasassu ne, hukuncin kisa ne da su. Nace to me yasa ba a kashe su yalla bai? Yace ai gwamnati ba ta kashe su, musamman 'yan siyasa ba sa iya kashe su. Saboda me? Abu biyu ne, kai musu uzuri. Abu na farko, suna neman ƙuri'an mutane. Wannan ba dole ne ya zama uzuri karɓaɓɓe ba. Ina fata an gane. Da haka su tunda suna neman ƙuri'an mutane ba sa saɓa wa mutane, lallaɓa su suke yi. Gwamna tabbas zai sa hannu, amma ba za a yanke ba, ba za a aikata ba, sai dai a je a ɗaurin rai da rai. Ya ce amma lokacin mulkin soja su sojoji suna kashewa, saboda shi soja ba siyasa ce ta kawo shi kujera ba, ba ƙuri'a ka yake nema ba, kawai ka cancanta a kashe ka, kashe ka zai yi. Shi yasa a lokacin gwamnatin soja NCC kwandam tafiya suke. Ba na taɓa ba ku labarin wani tsohon shugaban ƙasa da aka ɗaure shi a zamanin mulkin Janar Abacha, yana kurkuku. Ba zan kama sunansa ba, yana da rai, amma a zamanin mulkin Abacha yana ɗaure, kuma ɗan CC kwandam ne, kashe shi za a yi, amma lokacin bai yi ba. Aka ce lokaci bayan lokaci daman duk kullum idan jiniya ta yi kuka a gidan kurkuku yu, to za a tafi kashe wasu. Ya ce to duk lokacin da muke zaune a gidan kurkuku jiniyan nan ta yiwu duk sai mun yi zawo, saboda mun san wasu za a ɗiba a tafi da su. Daga baya ya fito daga kurkuku sai ya zama shugaban ƙasa. To wata rana kun san duk ƙarshen shekara shugaban ƙasa yana yafe wa masu laifi, constitution ya ba da wannan dama, gwamna ma yana da wannan a matsayi na state. Irin wannan NCC condemn ɗin gwamna yana da damar ya sa hannu ya ce na yafe wa mutum kaza sai a sake su. Shugaban ƙasa ma yana da damar ya sa hannu ya ce na yafe musu sai a sake su. To wani gwamna yake ba mu labari ya ce muna mitin fa, council meeting, mitin na ƙasa baki ɗaya da gwamnoni da ministoci. Kawai sai sakataren gwamnati ya shigo wajen shugaban ƙasa ya masa kuskus kuskus kuskus, sai ce menene? Sai ya nuna masa takarda ya ce ai NCC condemn ne na wannan shekara ake so a yafe musu. Take shugaban ƙasa ya dakata ya sauri ya sa hannu. To shine sai yake ba da labarin halinsa. Yace kun ga na tsayar da mitin na sa hannu na yi approval ko aka ce, ya ce yayi ni na san dawar garin. Yace ni na taɓa zaman gidan. Mun zauna da tsofaffi 'yan shekara 70 70, 'yan shekara 65. Da wannan jiniyar ta kuka sai mun yi zawo, sai dai a wanke mana a gyara mana wando kafin gobe. Yace to shi yasa da wannan matsalar ta zo ni da yake na taɓa rayuwa a wajen na san halin da suke ciki, ne sauri na sa hannu a je a sallame su. To shi ma abin da yasa ya cika baki ai a gaggauta, billahi lazi ya san ba za su yi ba ne, ba a yi, ba a yi. Kuma yana da zaton akwai gwamnatin da in ta zo za ta iya sakarsa saboda lalacewa irin tamu. Na gamu da wasu daga cikin 'yan takarar gwamna na jihar Kano wanda ake raɗe raɗin ƙila za su yi alliance da su su zaɓe su ta ƙarƙashin ƙasa. Na gaya masa na ce Excellency, ka ji tsoron Allah. In Allah ya baka mulki ka sani matsalar wane ba matsalar siyasa ba ce ba, matsala ce ta aƙida, matsala ce ta ya taɓa Allah ya taɓa annabi, ba matsala ce ta ANPP ko APC ko PDP ba. Ku gane wannan. Kuma dukkan 'yan siyasa muna gaya musu wannan. Kuma billahi lazi duk wanda ya ce zai gwada wannan ya gwada ya gani. A zagi annabi ka ce kana neman ƙuri'an mutane ta ƙarƙashin ƙasa, ina hankalinka yake? Mulkin banza me zai maka? Kwana nawa za ka yi kana mulkin ka tafi? Kwana nawa za ka yi kana mulkin ka tafi? Ya kamata 'yan siyasa su yi hattara da wannan matsala. Da haka wannan cika bakin kurari ne, ihu ne bayan hari, mu mun sani.
Kururuwar jajibere ce ba ta tada hankalin jaki, ya san ba da shi ake ba. Ga yawo wasu, ba mu za ka gaya ba, ba mu za ka gaya ba. Amma in irin wannan ne, in ka cika jarumi ne kai, Saudi Arabia za ka tafi kai irin wannan abin da kai a Najeriya, ka gani in za ka kwana a nan ne. In ka fito ka bugi ƙirji ka ce a gaggauta, to sai mu san jarumi ne kai, saboda ka san me yin ne. Amma nan ba mu yi maka za su yi ba. To sannan uzuri na biyu da zaka ba wa gwamnoninmu, musamman na siyasa da ba sa sa hannu a hukuncin kisa, shine Turawa tsinannin Allah. Daman su ajandar su kenan a zagi Allah, a zagi Annabi. Duk wanda ya zagi Allah ya zagi Annabi, za su ba shi kariya. To idan wani gwamna zakakuri ya sa hannu aka yi dokar aka zartar, to za su ɗana masa tarko sai ya sauka. Yana sauka, suna da wata tsiya da suke ce da ita kotun duniya. Kotun duniya. To sai su kuma a dokar ita kotun duniya duk ƙasashe sun sa hannu. Ita kotu ce wacce take shiga kowace ƙasa ta yi aiki. Da haka za a iya turowa daga inda kotun take a ce a Najeriya ana neman wane ya je, kuma haka za a miƙa ka. To kaga lokacin sai sun bari ya gama gwamnansa, sai su ce to ya taɓa yin kisa ba bisa ƙa'ida ba, da haka a miƙo shi. To kuma wallahi ba wanda zai tare ka, miƙa ka za su. To shi yasa dole wani abin sai kai musu uzuri. Dole wani abin sai kai musu uzuri. Idan shi sun kashe shi saboda ya cancanci hukuncin kisa, shi kuma wanda za a miƙa kotun duniya me yayi? Zalunci ne. To Turawa sun sa mana wannan alaƙaƙan dan su hana mu aiki da shari'ar Allah. Suna sana suka shirya wannan iskancin. Amma ko shakka babu, a gabanmu mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi mana alƙawari, ya ce na yi muku alƙawari, in dai kotu ta yi hukunci ta zartar masa da hukuncin kisa, ba zan ƙara awa ɗaya ba, wallahi zan sa hannu. To amma da ka'idar shine sai an ba shi kwana 30 ya yi appeal. To yanzu ne ma za ka gane jarumin gaske ne ko ƙarya ne, ma'ana ƙaura ne ko ƙauran mata ne, yanzu za ka gane. Bari ku gani zai yi appeal ko ba zai yi appeal ba. Ni na gani a rahoton BBC, yanzu kuma ya dawo yana zai yi appeal. Ya dawo yana zai yi appeal. Ashe ƙarya kake, ba jarumi ba ne. Ai ta za ka yi ba ka san appeal, ka yadda ka zauna gidan ɗan kandagai ta cin kabza ka gani. To sannan a dokan Najeriya, hukuncin kisa in an zartar da shi, idan mutum ya zauna shekara 20 a kurkukun bai mutu ba, yanzu amendment da aka yi wa constitution kuma shikenan za a sake shi. Da haka yanzu ko da ya yi appeal ɗin, kuma wata hikimar Allah, abin da lauyoyi suka gaya mana lokacin da muka yi mitin da gwamna akan matsalar tasa, lauyoyi suka ce ko ya yi appeal, wato dokar haka take har a Supreme Court. Har a Supreme Court hukuncin wanda ya zagi Annabi kashe shi ake. Da haka ko ya yi appeal, abin da za a koma kenan. Gwamna ya ce to kuma ni dai in dai yayi kuma hukunci ya tabbata, domin tunda a jihar Kano yayi, to sai gwamnan Kano ya sa hannu. Kuma muna fatan yayi appeal ɗin ya gama. Duk gwamnan da zai shigo gaba, na daga cikin alƙawarinmu da shi shine wannan appeal ɗin in an yo shi, ko da wannan gwamnan ya tafi shi yayi nasa, to kai kuma zaka sa mana hannu. Kai kuma zaka sa mana hannu. Kuma da wannan Kiristocin Najeriya ya kamata ku gane, taɓa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajenmu jaddanja ce, ba mu haƙuri a kanta. Sannan ku gane yaranku ko wasu ɓangare na cikin ku wawaye da suke taɓa annabi, mu taɓa su in sun taɓa shi, to ku gane ba wai bambancin addini ba ne, ba bambancin ƙabilanci yasa muke musu haka ba, kawai sun taɓa abin da dole sai mun taɓa su ne. Inda dan mun haɗu da mutum a addini ko da ƙabila ko gari zai taɓa annabi mu ƙyale shi, da mun ƙyale wannan. Garin mu ɗaya da shi, ƙabilan mu ɗaya da shi, da ɗan addinin mu ne. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata Kiristoci su kula. Kuma wasu daga cikin Kiristoci sun gaya wa ƴan uwansu gaskiya. Ku gane, in ku kun ɗauki addinin ku da wasa, musulmi ba su ɗauki nasu da wasa ba fa. In Kirista yana iya zagin Allah, ya zagi Jesus, musulmi baya wannan. Musulmi ba wai ya zagi nasa annabin ba, na wani in ya zaga haka za a yi masa. Yanzu ba kana jin Annabi Isa ba shine annabinmu ba, amma annabin Allah ne. To wallahi ko shi ka taɓa, hukuncin haka yake a wajenmu. Kuma a lokaci guda zan yi martani ga ƴan uwan Sakkwatawa, yaran mu, ƙannan mu. Lokacin da abin ya faru suka ce su ba Kanawa ba ne, su Kanawa ƴan kasuwa ne, inda su ne aka taɓa annabi sheƙe mutum suke yi. A'a, muna shiƙan mu ma, amma mu shiƙar ta ƙa'ida muke bi.
Da doka da oda. Yanzu wannan idan aka kai shi, akwai wanda za a zo a kama? Amma ku da kuka kai da bora, duk da kun kyauta, amma ƙarshe sai hukuma ta samu damar ta zo ta kama sauranku saboda ba a kai kotu ba. Amma mu kun ga yadda muke tamu shiƙar, sai mu kai ta har kotu. Kuma wata hikimar Allah ce don ya daɗa matsa shi, ya daɗa kafa masa hujja. A lokacin da aka titsiye shi ya ce minti 10 aka bashi, amma yanzu shekara 1 da wata 6 aka bashi. Duk nan ma bai isa ka kawo hujja ba, sai ce wai an jujjuya masa hujjoji. Ai sai da abu ake juya shi, babu ya za a juya babu? Babu. Ta yaya babu za ta juyu? Ai akwai ce take juyuwa. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Kuma ganin buzu a masallaci ya isa tinkiya me? Ya isa tinkiya wa'azi. Ubangiji ya ce alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimina wa innaha labisabilin muqim wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Daka narkon Allah da alƙawarinsa na ya kare annabi, ya wulaƙanta duk wanda zai taɓa ɓangaren sa, billahi allazi alƙawarin yana nan sabo dal aleda. ‘Yan jiya sun ɗanɗana, ‘yan yau za su ɗanɗana, ‘yan gobe ma za su ɗanɗana. Alƙawarin Allah ne, babu sauyi. Wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada walakin akthara an-nas la ya'lamuna. Allah ya sa mu gane.